Na buɗe sabon babi, na yi na amikin yarjin zuciya ke ta yi zaɓi. Nasir yawa gare ni fuska ta ki ta zama madubi, kisa hakan raina ki kawai ki kira ni da habibi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Wata Ƙaddara wanda Shamsiyya Manga ta wallafa, kashi na 14. Bugu na Gwaggo Halima ta ci gaba da yi kamar Allah ya aiko ta. Da ƙyar sauran mutanen da suka zo wajen suka ƙwace ni. Ni ko kwakwaran motsi na kasa yi. Kawai bin Gwaggo Halima nake yi da kallo, wacce take ta faman kuka. Maganar da na ji wata mata ta yi ne ta dawo da ni daga tunanin da na shiga. Gwaggo Halima, ba kuka zaki yi ba, domin kuwa a yanzu Habiba babu abin da take buƙata a tare da ke idan ba addu'a ba. Don haka haƙuri shine yafi mana a wannan yanayin. Allah ya ji kanki Habiba, halinki na gari ya biki. Matar ta karasa tare da sa bakin gyalanta ta share hawayen da suka zubo mata. Ni kuwa cikin sauri na tashi tare da karasawa gaban Gwaggo Halima, sannan na sanya hannu na kamo hannun na fara magana cikin rawar murya da cewa, Gwaggo, ina innata? Shin da gaske ne abin da na ji ana faɗa? Gwaggo, me hakan yake nufi? Gwaggo, ai innata bata mutu ba ko? Waɗannan su ne tambayoyin da na rinka jero wa Gwaggo Halima cikin wani irin kuka mai taɓa zuciyar duka mai sauraro. Tabbas duk wanda yake wajen sai da ya tausaya min, domin kuwa a yanzu ma ga irin tashin hankalin da suka gani a fuskata. To ina ga idan an sanar da ni haukacewar mahaifina, sannan kuma da rasa shi ɗin da aka yi. A hankali Gwaggo Halima ta janyo ni jikinta, sannan ta fara bubbuga bayana alamar rarrashi. Ni kuwa har sannan ban daina surutai ba, sannan ban daina kukan da nake yi ba. A haka har bacci awon gaba da ni. Sannan a hankali rayuwa ta ci gaba da garawa, inda yau innar mu ta cika wata guda cir da rasuwa. Sannan zamana ya koma gurin su Gwaggo Halima. Lokacin da aka sanar da ni batan mahaifina, ban wani shiga tashin hankali sosai ba, domin kuwa na fi shakuwa da innata a kansa. Na dai damu amma ba wani sosai cancan ba. Daga baya kuma na zo na manta da komai. A ɓangaren kakana kuwa, tun daga ranar da innata ta rasu aka kasa gane kansa, domin kuwa kullum cikin ambaton sunanta yake yana cewa ta yafe masa saboda shi ne silar mutuwarta. Da farko bayan mutuwar innata na ɗan yi hankali, domin kuwa har fita ma na daina yi, amma daga baya kuma sai abu ya ci gaba, domin kuwa lokacin da na cika shekara 15 a duniya, a lokacin ne kuma iskanci na ya ci uban na da, domin kuwa sata ta gaba take ƙara yi har ta kai ta kawo idan na fita masu shaguna suna hango ni za su fara kukkulle shagunan su, har sai na wuce tukunna za su buɗe. Na yi ƙaurin suna a wajen sata har ya zamana ƙauyukan da ke gefen namu ma sun san da ni. Gashi wani abin mamaki, an kasa ɗaukar mataki a kaina, domin kuwa hatta mai garin ma kamar tsoro na yake ji. Gashi dai barna iya barna ina aikata ta, amma an rasa wanda zai dakatar da ni. Sannan wani ƙarin abin mamaki shine, kar ku ce da wasu nake aiki, a'a, ni kaɗai nake yin abina, in shiga shago da gidaje in ɗauki dukkan wani abu da zan ɗauka, sannan na fito cikin kwanciyar hankali. Ana cikin wannan halin ne kuma muka wayi gari kakana ba shi da lafiya, inda jinyar tasa bata wani daɗe ba, domin kuwa jinyar kwana 2 yayi Allah ya karɓi rayuwarsa. A lokacin da aka tabbatar da mutuwarsa, a take ita ma Gwaggo Halima ta haɗi zuciya ta yanki jiki ta faɗi, ko shurawa bata yi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kullu nafsin za'iqatul maut. Tabbas dukan wani mai rai sai ya ɗanɗani ɗacin mutuwa, sai dai mu ce Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Haka aka yi wa su kakana da kakata sutura, aka miƙa su gidansu na gaskiya. Kowa da yake cikin wannan ƙauyen sai da mutuwar su kakana ta taɓa shi, musamman ta Gwaggo Halima da ta yi mutuwar bazata, tunda babu ciwo babu komai kawai ta faɗa a ƙasa. Bayan rasuwar su kakana da kwanaki 3, ko bari ban yi mutane sun gama watsewa ba, na nemo masu sayan gida. Kasancewar su innata da babana ba su da kowa. Shi damun babana iyayensa sun daɗe da rasuwa. To gashi ita ma innata ba ta da kowa sai ni kaɗai. Gidanmu muka fara zuwa, inda muka yi cinikin gida aka saya aka bani kuɗaɗe na. Sannan muka nufi gidan kakana. Mutane suna zaune sai gani na aka yi na shigo da mutane, wai an zo sayan gida. Sosai mutane suka dinga Allah wadai da wannan mummunan halin nawa, amma babu wanda ya iya tanka min, domin kuwa kowa tsoro na yake ji. Haka mai sayan gida ya sayi gida, inda mutane kowa ya watse domin gida ya zama na wani. Washe gari kuwa da dukudukun safiya na haɗa 'yan kuɗaɗe na baro ƙauyenmu, inda na nufi cikin garin Jalingo. Lokacin da na sauka a tasha abinci na fara ci kafin na nufi cikin gari. A zuciyata ina raya cewa duk da wanda na fara haɗuwa da shi, to fa da shi zan ƙulla abota. Ai kuwa ko nisa ban yi ba, Allah ya haɗa ni da Malam Audu, inda na roƙe shi dan Allah ya taimaka min ya bani masauki. Allah sarki Malam Audu, mutumin kirki, ko musu bai yi ba. Haka muka tafi gidansu inda ya sauke ni a ɗakinsa, sannan ya nufi cikin gidansu ya karɓo abinci da ruwa ya kawo min. Sai da na ci na ƙoshi sannan ya kalle ni ya ce, daga ina kake haka?
Ban ɓoye masa komai a cikin rayuwata ba. Haka na bashi labari na, sai dai ban sanar da shi abu guda ɗaya ba, shine halina na sata. Duk kuwa da na san in dai yana zaune da ni dole zai fahimta. Sosai Malam Audu ya tausaya min inda ya ce mu ci gaba da zama da shi a ɗakin nasa. Na ji daɗin hakan kuwa saboda na san idan har na fito to ban san inda zan je ba. Cikin gidan ya ce mu shiga mu gaisa da mahaifiyarsa. Ai kuwa hakan aka yi, inda muka shiga na gaisa da mahaifiyar tasa mutuniyar kirki sai fara'a take min. Wani shine mafarin haɗuwata da Malam Audu, sannan mafarin ƙara tarwatsewar rayuwa. Kwanaki sun shuɗe, satuka sun zo su ma sun shuɗe, watanni su ma sun shuɗe, shekaru sun zo, inda yau nake cika shekaru 20 a duniya, sannan nake yin shekaru 2 da zamana a gidan su Malam Audu. A lokacin mutanen unguwa sun fara fuskantar ainihin halina, inda aka fara samun Malam Audu ana kawo masa ƙorafi a kaina, amma ko sau ɗaya bai taɓa ɗaukar maganar da mutanen suke kawowa a kaina a matsayin gaskiya ba. Domin kuwa duk wata yarda Malam Audun ya bani, sannan yana min kallon wani mai nutsuwa ne, ashe bai sani ba yana min kallon biri ne, ni kuma ine masa kallon ayaba. Haka muka ci gaba da rayuwa, inda a hankali wata irin shakuwa ta shiga tsakaninmu da Malam Audun. To daman babansa yana da babban shago a cikin kasuwa, to ya kasance Malam Audun ne yake zama masa a shagon tare da wasu yaransa. To sai ya ce min me zai hana mu dinga fita tare, ina taya su zama, saboda zama haka nan kawai akwai takura. Haka kuwa aka yi, shi ma mahaifin nasa ya yadda da wannan shawarar. Wannan shine babban kuskuren da Malam Audu ya yi, domin kuwa fara fita ta kasuwa tare da shi ba komai ya janyo masa ba sai samun asara a shagon nasu, inda kullum sai an nemi riba an rasa. Ko kaɗan Malam Audu bai taɓa kawowa a ransa cewar ni ne nake kwashe ribar ba. Sai dai kuma kun san Hausawa sun ce rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ta mai kaya. Ana cikin haka ne Allah ya tona min asiri, inda Malam Audun da kansa ya kama ni red handed na kwashi kuɗi a shagon. Sosai ya cika da mamaki, ya ja ni muka taho gida. Muna zuwa ɗaki muka shiga, tambaya ta ya fara yi inda yake ce min, Adamu, me ka nema ka rasa? Me muka rage ka da shi da zaka saka mana da wannan abu? Ashe dama duka abin da ake faɗa a kanka da gaske ne? Me yasa ka zaɓi wannan ƙazamar rayuwar? Ko ka san da cewa dukkan abin da ka ɗauka wanda ba naka ba, ka ɗauki kayan haram, sannan kuma Allah baya yafe haƙƙin wani a rayuwa? Ya ƙarashe maganar cikin zubar da hawaye. Sosai na nutsu ina jin duk abin da Malam Audun yake faɗa, kai ka ce nutsuwar gaskiya ce. Ɗago kaina na yi tare da sanya hannu na goge hawaye, sannan cikin kuka na fara cewa, don Allah ka yi haƙuri Audu, ni kaina ba a san raina nake wannan halin ba. A kullum ba ni da wata addu'a da ta wuce Allah ya shirye ni. Ikon Allah, mutumin da ban taɓa ganin shi yana cikakkiyar sallah ba ne yake cewa wai yana addu'ar Allah ya yaye masa halin sata. Ya ci gaba da cewa, na san cewar ban cancanci ku ci gaba da zama da ni ba, saboda ni din na kasance butuli ne mai saka alkhairi da sharri, amma ka yi haƙuri, yau zan tafi na barku saboda zamana da ku ba zai yiwu ba, amma ka sani ni ma bana sanin lokacin da nake yin satar. Ina kaiwa nan azance na tashi tare da nufar wajen kayana na fara harhaɗawa. Allah sarki Malam Audu bawan Allah, yayi tunanin dukkan abin da nake faɗa gaskiya ne, bai san cewa kwantan ɓauna na yi masa ba. Da sauri ya sha gabana tare da kamo hannayena, sannan ya fara ce min, a'a Adamu, babu inda zaka je, za mu ci gaba da zama tare da kai a nan, sannan insha Allah zan sanarwa mahaifina a fara nema maka magani, saboda na fi tunanin cewa wannan aikin aljanu ne, domin babu abin da ba sa sawa. Wani ƙayataccen murmushi na saki alamar na yi nasara, sannan na juyo na rungume Malam Audun inda na shiga yi masa godiya babu ƙaƙƙautawa. Tun daga wannan ranar na canja takuna inda na koma yin halin nawa ta ƙasa-ƙasa yanda ba za su taɓa fahimta ba. Bayan shekaru 5, a lokacin ina da shekara 25 a duniya, abubuwa da dama sun faru a cikin wannan shekarun, ciki kuwa har da rasuwar mahaifin Malam Audu, sannan shi ma Malam Audun ya yi aure har da ɗansa guda ɗaya. Ni ma a lokacin ne Allah ya haɗa ni da mahaifiyar Ramlat muka yi aure. Bayan aurenmu da shekara ɗaya ta haifo min ɗiya mace inda ta ci suna Sadiya. Daga nan kuma sai halina ya dawo, inda ya zamana har na fara tara yara. Babu irin nasihar da Malam Audu bai yi min ba a duniya, amma sai na goga wa idanuna toka na ki ɗauka. Daga ƙarshe ma na ce masa babu ruwansa da rayuwata, domin kuwa kowa kabarinsa daban ne. Sosai maganar ta yi wa Malam Audu zafi har sai da ya zubar da hawaye. Tun daga ranar ya fita a harkata, amma kuma nasiha dai bai fasa yi min ita ba. Wata rana bana mantawa ina zaune a ƙofar gidana, sai ga wata mota ta zo ta faka daga gefen wajen da nake zaune. Tsayawa faɗa muku tsaruwa da kyawun motar ɓata lokaci ne. Wani mutum ne ya fito daga cikin motar, kana ganin sa kasan kuɗi ya zauna. Tunda motar ta tsaya na shiga bin motar da kallo har mutumin ya ƙaraso inda nake, ban san ya iso ba. Sai da na ji ya taɓa ni kafin na fahimci cewa ya iso inda nake. Ɗagowa ne na kalle shi, ya sakar min wani murmushi, ni ma na mayar masa da murmushin, sannan ya zauna a gefe na muka fara gaisawa. Ruwa ya buƙaci na kawo masa, ai kuwa ban musa ba, na tashi jiki na bari na shiga ciki inda na samu mahaifiyar Sadiya, na ce ta sa min ruwa a kofi da abinci. Ai kuwa hakan aka yi, na ɗauko na kawo wannan Bakon da ban san daga ina yake ba. Godiya ya yi min sosai, sannan ya buɗe abincin ya fara ci. Bayan ya gama ne ya sha ruwa, sannan a hankali ya ɗago ya kalle ni tare da faɗin, "Na gode sosai da karramawar da ka yi min, duk kuwa da cewa baka san daga ina nake ba, amma ka karrama na hadda abinci. Don haka ina so na tambaye ka, shin ko kana da wata sana'a da kake yi?" Haka kawai na tsinci kaina da kasa ɓoye ma wannan mutumin cewa ni ɓarawo ne. Abin mamaki sai gani na ya saki wani ƙayataccen murmushi sannan ya ce, "Kaga kuwa kenan faɗuwa ta zo daidai da zama. Zan taimake ka idan har kana da buƙata. Shin kana so ka shahara a duniyar sata ta yanda kowa zai san ka sannan kowa ya dinga shakkar ka, ka gagari kowa hatta da jami'an tsaro?" Eh wallahi ina so, dan Allah ka taimaka min. Na ƙara she maganar cikin ƙaguwa da son jin abin da zai faɗa. Murmushi ya sake saki sannan ya ce, "Kwantar da hankalinka, ba wani abin damuwa ba ne kaji. To amma ka sani akwai sharaɗi, matuƙar na sanar da kai ko menene fa sai kayi." Eh wallahi na yadda. Yauwa haka nake so. Ya ce, "Akwai wata ƙungiya da muke da ita, zan kai ka inda duk wata buƙata da kake da ita, komai kake son zama a duniya, to fa ka sani an yi an gama." Shiru na yi kamar ba zan yadda ba, amma da yake na yi nisa zuciyata duniyar kawai ta sa a gaba kuma ita kawai nake so, shi yasa ba tare na yi gardama ba na amince. Ai ko babu ɓata lokaci wannan mutumin ya ce na tashi mu je. Ko tsoro ban ji ba, na shiga motar mutumin muka tafi. Ni dai ban san yadda aka yi ba sai ganin mu na yi a cikin wani ɗaki a gaban wani mummunan mutumi. Babu komai a jikinsa sai wani ɗan ganye da ya rufe al'aurarsa. Muna shiga na ga wannan mutumin da muka taho tare ya zube a gaban wannan mummunan mutumin yana masa sujjada. Duk iskanci na sai da na yi faɗuwar gaba a karo na farko. Wani ganye wannan mutumin ya ɗauko sannan ya kewaya shi akan wannan mutumin da muka zo da shi tare har sau uku. Ya umarce shi da ya ɗago. Bayan ya ɗago ne ya buɗi baki da niyyar yi wa mutumin bayani, amma sai ya dakatar da shi inda ya ce masa ya san komai kuma dama tun ba yau ba sun san da wanzuwata a duniya, sannan sun ji daɗi da na shigo cikin ƙungiya saboda ba ƙaramin ci gaba zan kawo ƙungiya ba. Juyowa mutumin da na ji an kira da shugaba ya kalle ni sannan ya faɗa min dukan wani sharaɗi na ƙungiya tare da cewa a yanzu abin da suke buƙata a wajena shine jinin Malam Audu, domin kuwa idan har ina tare da shi to tabbas asirina yana dab da tonuwa, don haka yana buƙatar na kashe shi, sauran aikin kuma za su ƙarasa da kansu. Sosai na ji hankalina ya tashi da abin da suka nema ɗin. Duk iskanci na ban taɓa aikata kisa ba, to balle kuma kisan ma wai a rasa wanda zan kashe sai babban amini na. Kai ina da sake gaskiya, amma kamar ya san me zan faɗa sai na ji ya dakatar da ni ta hanyar faɗin, "Ba a yi mana musu, tunda har ka shigo cikin ƙungiya kuma ka ji sirrin ƙungiya to dole ne ka yi biyayya, amma idan har ba za ka kashe abokin naka ba, muna so idan matarka ta haihu ka kashe ta a mai da madadinsa. Zaɓi ya rage gare ka, aboki ko matarka." Yana kaiwa nan a zancen nasa kawai sai neman sa muka yi muka rasa a cikin ɗakin. So sai hankali na yake a tashe, to wai shin ya ma aka yi san cewar matata tana da juna biyu, abinda ko ni kaina ban taɓa sani ba. Haka dai wannan mutumin mai suna Alhaji Buba ya kamo ni muka baro cikin ɗakin tare da gargaɗi na akan gwanda na bi umarnin ƙungiya, domin kuwa idan har ba haka ba za mu haɗu da masifa da bala'in da sai na gwammaci mutuwata. Ni kuwa a zuciyata cewa na yi, to ai yanzu ma ga babban masifa da bala'i nan na haɗu da ita. Haka wannan mutumin ya dawo da ni ƙofar gidana ya ajiye ni. A lokacin ma ban san ta yaya aka yi muka dawo ba, ni dai kawai ganin mu na yi a cikin layin mu. Haka na fita a cikin motar na nufi cikin gidana, zuciyata duk a cinkushe. Gashi Alhaji Buba sai raɗa gargaɗi na yake yi akan kar na yadda na bijirewa umarnin ƙungiya. Ina shiga cikin gidan na tarar da matata sai sheka amai take yi a tsakar gida. Ai kuwa da sauri na je na kama ta, muka fice daga gidan. A lokacin ina da mashin. Bayan mashin ɗin ta hau inda muka nufi asibiti. Gwajin farko likita ya tabbatar min da cewar matata na ɗauke da juna biyu har na wata 3. Sosai na cika da mamaki da kuma murna. Sannan na kama ta muka nufo gida cikin wani irin farin ciki, domin kuwa lokaci ɗaya na ji wani bala'in san cikin ya kama ni. Washe gari ƙarfe 7 ko tashi ba mi a bacci ba, na ji ana buga min ƙofar gida. Fita na yi domin ganin ko wane ne. Aiko ina fitowa na ga Alhaji Buba a ƙofar gidan, wai ya zo mu je wajen shugaba akan maganar jiya na faɗa masa abin da na yanke. Tashin hankali wanda ba a sa masa rana. Wannan wani kalar bala'i ne na faɗa a cikinsa haka? Na faɗa cikin zuciyata, domin kuwa har ga Allah ni kam ba zan iya kashe matata ba, sannan ba zan iya kashe babban amini na ba wanda ya yi min dare ya taimake ni a rayuwata. Shirin da na yi ne ya katse sakamakon maganar Alhaji Buba da na ji. Magana ya fara yi da yake cewa kar zuciyata ta sa na jefa rayuwata a cikin haɗari saboda ceton rayuwar wani, domin kuwa ƙin aminta da sharaɗin ƙungiya daidai yake da na sayi mutuwata da hannuna. Haka dai Alhaji Buba ya dinga yi min huɗuba tare da buga min gangar shedan har sai da ya samu yayi galaba a kaina. Na amince da cewar zan kashe Malam Audu. Wani murmushi Alhaji Buban ya saki ya buɗe min mota na shiga muka nufi wajen shugaban ƙungiya. A cewarsa za a je a yi min wankan shiga cikin ƙungiya ne. Bayan mun isa kamar yadda na ga yayi a ranar, yau ma haka muna isa ya zube a gaban shugaba yana masa sujjada, inda ni ma aka umarce ni da na yi. Ko tsoro ban ji ba, ballantana Shakka haka na zube ina mai yi wa shugaba sujjada. Umarta ta yayi da na cire kayana. Aiko haka babu kunya bare tsoron Allah na yi zindar haihuwar uwata. Wani ruwa aka ɗauko a cikin wani kwano mai yauƙi kore shar da shi. Shugaba ya dinga tsoma ganyen hannunsa a ciki, idan ya fito da shi kuma sai ya yarfa min wannan ruwan a jikina. Sai da ya haka sau 10 kafin ya umarce ni da na miƙe. Bayan na miƙe, kallo na yayi ya kwashe da wata irin dariya mara daɗin sauraro tare da cewa, "Barka da shigowa cikin sabuwar rayuwa, barka da shigowa cikin ƙungiya." Sai da ya faɗi haka sau 10 kafin ya ce na tashi mu tafi. Ya ƙara jaddada min maganar kisan Malam Audu, ya ce kuma daga yau zuwa gobe suke so a samu gawar tasa. Amsawa na yi da to, sannan na tashi muka fice daga wannan ɗakin muka nufo hanyar gida. Karfe 7 na dare na kira Malam Audu a waya na ce mu haɗu a gidana za mu ci abinci. Saboda dama wasu lokutan mun saba yakan iya kira na gidansa mu ci abinci ko kuma ni na kira shi. Aiko hakan aka yi ba tare da bata lokaci ba ya iso ƙofar gidana muka haɗu da shi. Na shiga cikin gida na ɗauko mana abincin muka fito ƙofar gidan da ni da wasu yara na mutum uku. Sai da muka tabbatar da ya zauna da niyyar fara cin abincin, kawai na yi wa ɗaya daga cikin yaran nawa ido. Nan take ya shaƙe masa wuya ta baya. Kasancewar layin namu babu mutane, domin kuwa da zarar dare ya fara zaka nemi kowa ka rasa. Malam Audu ko shurawa bai yi ba, haka yaran nawa suka ɗauke shi suka nufi bayan gari da shi, suka yasar da gawarsa a cikin ruwa, sannan suka juyo suka dawo gida. Tun daga wannan ranar na fara sabuwar rayuwa, na manta da wani Malam Audu a cikin rayuwata. Na fa na shiga tsula tsiyata, domin kuwa a sannan ne na fara tara yara, sannan duk inda muke da damar zuwa mu yi sata haka za mu je ba tare da tsoron kowa ba. Gashi dai jami'an tsaro suna jin labarin irin tsiyar da nake shukawa, amma sun kasa dakatar da ni, kasancewar babu ranar da gari zai waye ba tare da an kai ƙarar yara na wajen su ba, amma sun kasa ɗaukar mataki. Dalili kuwa shine tsafin da nake amfani da shi. Ana cikin wannan halin ne wata rana shugaba ya aiko ana min kiran gaggawa a ƙungiya inda za a yi zama na musamman. Ba tare na wani ɓata lokaci ba na isa wajen, na tarar da duk manyan ƙungiyar a wajen sun hallara. Bayan na nemi waje na zauna, shugaba ya ɗago ya kalle da fuskarsa da ta ƙara yin muni, sannan ya fara cewa, "Adamu, ka san dalilin da yasa na kira ka? Sannan ka san wannan zaman saboda kai aka yi shi?" Sun koyar da kai na yi ƙasa alamar risinawa na ce, "A'a shugaba, ban sani ba." "To ka sani wannan zaman ba don kowa aka yi shi ba sai dan kai. Dalili kuwa shine matarka tana da ciki, a binciken da na yi kuma na gano saura wata 2 ta haihu, kuma yarinya mace za ta haifa. Sai dai ka sani ita wannan yarinyar da matarka za ta haifo ita ce za ta zamo silar tarwatsewar wannan ƙungiyar tamu, sannan kai ma za ta zama silar tonuwar asirinka." Ai cikin sauri duk wanda yake zaune a wajen ya ɗago kansa cikin matsanancin tashin hankali. Haka muka zuba wa shugaba idanu, ni kuwa take jikina ya fara wata iriyar rawa kamar mazari. Kwarai kuwa, sai dai kuma binciken da na yi na gano cewar akwai hanya ɗaya da za mu bi wadda za mu hana ta yin galaba a kanmu. Wata ƙaƙƙarfar ajiyar zuciya na sauke tare da kallon shugaba ɗin, ina son jin wannan wace hanya ce. Hanyar ita ce za mu tura baƙin aljani ya shiga jikinta wanda zai maida ta mara kunyar ƙarfi da yaji, sannan mara tsoro. Ta ɗaya ɓangaren kuma za ta zama mashahuriyar ɓarauniya inda duk ƙanƙantar abu in har za ta yi ido biyu da shi to fa sai ta ɗauka. Sannan sauran bayanin kuma sai ranar ta girma ta isa aure zan sanar da kai. Fara'ar da take kan fuskarsa ce ta gushe, take murnar da nake ta koma ciki saboda jin magana da shugaba ya faɗa ta ƙarshe. Sosai na shiga ruɗani da tashin hankali, amma kuma lokaci ɗaya na ji dukkan wata fargaba da tashin hankali ya gushe wa zuciyata saboda tunowa da na yi an ce yarinyar da za a haifa min ita za ta zama sanadiyar tonon asirina. A take na jo ta tsanar yarinyar tun kafin ta zo duniya ta mamaye ni. Take na ji na amince da maganar shugaba ɗin. Tashi na yi na nufi gida, sai dai inda gizo ke sakar shi ne matata bata san ainihin halina ba har a wannan lokacin. Tunani na fara, idan har ta gano wane ne ni, yaya fim ɗin zai kasance? Saurin kawar da tunanin na yi sannan na tafi gida. Da daddare bayan na koma gida ina ɗaki na sai ga kiran Alhaji Buba inda yake tambaya ta yadda zaman ƙungiya ya kaya, kasancewar bai samu damar halarta ba. Kwashe komai na yi na sanar da shi har amincewar da na yi akan a tura wa 'yata bakin aljani sai da na faɗa masa. Sosai ya nuna ya ji daɗin maganar. Bayan mun gama waya da shi ne na kashe wayar na miƙe da niyyar fita daga cikin ɗakin. To sai dai me, ina juyowa na tarar da matata a tsaye a bakin ƙofa, fuskar ta sharkaf da hawaye, alamun dai ta ji mai na faɗa. Juyawa ta da niyyar barin ɗakin, sai dai cikin sauri na sha gabanta tare da dakatar da ita. Bayani nake ƙoƙarin yi mata amma ina, haka ta shiga fusgewa. Ganin da na yi cewar za ta ɓata min rai sannan za ta iya tona min asiri, sai kawai na nemi wani ɗaki a cikin gidan na kulle ta. Tun daga ranar rayuwarta ta koma cikin wannan ɗakin, sai dai ban hana mata ci ko sha ba, amma kuma fita a cikin ɗakin ne na hana ta, domin kuwa kiɗin ɗakin ma ni kaɗai nake da shi, sai wani amintaccen yaro na wanda na aminta da shi sosai, shine kuma yake kai mata abinci ko da bana nan. Bayan watanni 2 kamar yadda shugaban ƙungiya ya faɗa hakan ce ta kasance. Ko kwana ɗaya bata ƙara ba akan wannan wata biyun Matata ta haifo yarinyar ta ɗiya mace kyakkyawa da ita. Sai dai kamar yadda muka tsara, yarinyar tana zuwa duniya aka turo mata wannan bakin aljanin, inda tunda ta yi kukan fitowa duniya bata ƙara yin wani kuka ba. Ranar suna na raɗa mata suna Ramlat. Na yi ƙoƙari na tsoratar da mahaifiyar Ramlat akan kar ta tona min asiri, amma hakan ya gagara domin kuwa fafurki ta yi. Haushi ya kama ni na sanya igiya na shaƙe mata wuya ta mutu har lahira. Washe gari na tara mutane na ce ni ma kawai zuwa ne na gagawarta, ban san me ya faru ba. Haka aka yi jana'izar matata aka kai ta gidanta na gaskiya. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Ban so ki bar ni,